Shahararren ɗan ta'addan Najeriya Bello Turji ya sake sakin wani sabon bidiyo, wanda bidiyon ya matuƙar ba mutane mamaki. Ta yadda Bello Turji ya fara magana ne da ruwan sanyi a dangane da yadda yake kiran talakawan Najeriya da cewar a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a zo a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a zauna lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya. Daga baya kuma Bello Turji ya sake komawa kan manoman haɗe da shugabannin Najeriya tare da tone-tonen waɗansu asirai a dangane da irin abin da ya sanadiyar komawarsa ɗan ta'adda typical a cikin ƙasar ta Najeriya, da shi da kuma 'yan uwansa Fulani. Wanda kuma yake da tabbacin cewa babu ranar da zai dawo cikin hayyacinsa idan dai har ba a cika mai wasu sharuɗa ba. Lalle babu shakka Bello Turji ya yi maganganu da dama a cikin wannan sabon bidiyo nasa da ya saki, wanda hakan ya tashi hankalin al'umma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Wanda a kwanan nan dai Bello Matawalle ya sauka cikin a ita kanta jihar ta Sokoto, wanda kuma ake so a karar da 'yan ta'addan da suka hada Zamfara, Sokoto da kuma Katsina da kuma sauran irin su Yobe. Wanda kuma a 'yan kwanakin nan ma dai, kuma mu ce a jiya, su kansu 'yan ta'addan sun sake yin diran mikiya cikin a ita kanta jihar ta Yobe, sun je sun kwashi mutane da dama, haka zalika sun kashe rayuka kimanin mutum 80. Wanda hakan ya daidai da yanayin yadda ake sa ran cewa 'yan ta'addan ba za su daina ta'addancin ba, kamar yadda Bello Turji ya bayyana mana yau a wannan bidiyo. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya wanda aka fi sani da Bello Turji ya sake sakin bidiyo, wanda a bidiyon yake bayyana waɗansu manyan maganganu bayan addu'a da kuma a salati da ya yi, wanda ya buɗe shi kansa taron nasa da wannan addu'o'i, ya kuma ke nuna wa al'ummar ƙasa Najeriya cewa shi ba jahili ba ne kuma ba daƙiƙi ba ne. Ya fara bayanin sa kamar haka. Hakika yana kira ga su kansu talakawa al'ummar ƙasa Najeriya da cewa a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wanda ya ce shi kansa ta'addancin ba don yana so ya ɗauki bindigar ya shiga daji ba, kuma ba don yana tsoron mutuwa ya sa ya ɗau bindiga ba. Da yana tsoron mutuwa tun farko da ba zai ɗauki bindiga ba. Tun da ya ɗau bindiga ya san da cewa ko ba ta yi ajalinsa ba dole dai zai mutu, kuma zalika kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkanin wani mai rai mamaci ne. Kuma Bello Turji dukkanin irin wa'adin da Allah ya ɗeba mai zai yi sai yayi a duniya. Wato dai ya ce su kansu malamai su fassara mai wannan aya, idan da gyara su gyara, in kuma za su kalubalanci Ubangiji su kalubalance shi. Ya ce babu canji a cikin hurumin Ubangiji na cewar Bello Turji zai ƙara shekaru, kuma babu canji idan ya ce yanzu ma Bello Turji zai mutu a cikin bayanin nasa. Wanda kuma waɗansu mutanen suke ganin firgita yayi da ganin cewa su Bello Matawalle sun yi hirin yaƙarsa da shi da duk waɗansu muƙarrabansa, shi yasa ya fito ya bidiyon, amma kuma daga baya yanayin bayanin bidiyon ya canza zani. Ya ce ba komai ne ya sa ya ɗau bindiga ya shiga daji ba in bacin yanayin yadda ake kashe 'yan uwansu Fulani a cikin ƙasa Najeriya kuma a arewacin Najeriya, kuma mutane suna gani, haka zalika sai dai ma a duka dariya. Ya lissafo jihar Sokoto da Zamfara da kuma Katsina da shi kansa wannan yanki na Sabon Birni inda aka kashe mai martaba Sarkin Gobir. Ya ce a ciki duk idan an duba za a ga babu rigagen Fulani, ga baki ɗaya binsu ake ana banka masu wuta, ana ƙonewa, ana yin kan mai uwa da wabi wajen kisan su. Bai taɓa jin wani malami ko kuma wani ɗan siyasa ya fito ya ce menene wannan abin da ake yi ba daidai bane, a daina. Kuma bai taɓa jin al'ummar gari sun ƙalubalanci kashe Fulanin da ake ba. Ana kashe Fulani babu dare babu rana, makiyaya su kashe Fulani domin wai su Fulani suna yi musu ɓanna a gonakai, wanda kuma da su ne ake sayan shanun a yanka a ci, kuma ma ɓannar da ake cewa ana yi wani lokacin ma ba a yi ba, kawai dai an shafa ba Fulatani kashin kaji ne, a cewar Bello Turji. Ya ce sau da dama ana yi wa Fulani abubuwa irin waɗanda suke ba daidai ba a cikin ƙasar ta Najeriya, amma kuma suke dannewa su haƙura. Sai dai kuma su ba su da wanda zai taka masu, sai dai kuma Allah Subhanahu wata'ala yanzu da ya ba su a kwakwalwar ɗaukar bindigu, a yanzu sai suka samu matakin kariya wanda har ake ganin su da 'yan ta'adda. Wanda suka ce kuma gabarsu da talakawa kuma Hausawa yanzu ma aka fara, in dai har Hausawan ba za su zo su daina kashe Fulani ba, kuma su ma Fulanin su daina kashe Hausawan, don wannan ma ba mafita ba ne a ɓangaren yanayin yadda yake hange. Ya ce babban mafita ita ce a daina kashe juna, domin su shugabannin so suke a ci gaba da kashe juna a yadda ya ambata. Wanda kuma wannan magana tashi ta daidai da cewar kenan kaga da sa hannun shugabannin a ta'addancin su Bello Turji, sai dai kuma babu wani wanda yake da hujja akan hakan.
To haƙiƙa dai Bello Turji ya yi bayani, haka zalika bayanin nasa ya bada mamaki, wato dai yanda yake cewa a yanzu fa idan su kansu al'umma 'yan uwa Hausawa kuma talakawa ba su zo an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, to fa za a ci gaba da yaƙi, kuma zai ci gaba da kashe mutane babu adadi a cikin ƙasar ta Najeriya. Kuma babu wanda ya isa ya hana shi akan irin ƙudurin da ya niyyar aiwatarwa, duba da Allah ne ya ara mai damar ya riƙe bindiga. Tunda kuwa har yanzu ta kai ta kawo ga ya riƙe bindiga, sai fa inda aka ture buzu naɗi a dangane da kisan 'yan uwa Fulani da ake yi, shi ma yanzu dole zai ɗau fansa akan Hausawa. Wato dai har ma ya nuna wata gona ta kusa da shi, ya ce wannan gonar da kuke gani su kansu Hausawa ne suka shuka ta kuma suka noma. To sai dai kuma babban abin da zai baku mamaki cewar ba fa ku ne za ku ci hatsin ba, mu ne za mu ci, kamar yadda kuka raba mu da cikin gari, to da wanne abinci za mu ci in ba wannan ba? Mu za mu amfane shi, kuna ji kuna gani dole ku haƙura, tunda dai ku ne sanadiyar kwazara mun da aka yi, ko kuna cikin gari kuna cin karenku ba babbaka. Gwamnati tana ɗaukar kuɗi tana ba ku, kuna kashe mana 'yan uwanmu Fulani. Don haka mu ma dole ne yanzu mu ci gaba da cin amfanin ku kuma mu ci gaba da cin gajiyar ku. Wanda Bello Turji ya ƙara da cewa idan an ce an kashe Bello Turji, to ai ba a kashe Fulani duka ba. In an ce an kashe Fulanin Najeriya duka, to Fulanin wasu ƙasar sai su jinjina wa shugabannin Najeriya a dangane da ƙarar da Fulanin da suka yi. Sai dai kuma fa lalle su ma Fulanin wata ƙasar za su taso Najeriya a gaba, tunda duk danginsu aka kashe Fulani. Wato dai wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne, in ji Bello Turji. Ya ce to menene mafita a wajenmu? Ya ce abin da an mafita a wajenmu ne, dole ne mu dawo mu so junanmu kuma mu jiƙan junanmu. Amma muddin Hausawa za su ci gaba da kashe Fulani ana ji ana gani kuma a zira ido, to fa babu yadda za a yi su ma su bari, domin akwai wata ƙungiya da aka yi wai ita 'yan sa kai. 'Yan sa kan nan sun kashe Fulani da dama babu adadi a cikin ƙasa Najeriya, a kuma jihohin nan Zamfara, Katsina da kuma Sokoto. Duba da haka mu ma shi yasa muka riƙe waɗannan jihohin wajen ɓangaren ta'addancin mu. Tunda dai mu ma a nan ne aka kashe iyalanmu, dole ne mu ɗau fansa akan waɗanda suka kashe iyalanmu. Kuma za mu iya ɗaukar fansa wacce ma ta fita mu. A yanzu dai muna ganin cewa wannan hukunci da shi kansa a mai girma Bello Matawalle yake so ya ɗauka na kawo ƙarshen ta'addanci, kamar Bello Turji ya ƙalubalance shi, ya ce kuma yana nan daren babu gudu babu ja da baya, baya tsoron mutuwa, kuma duk wani wanda yake a ƙasansa a cikin ƙungiyar ta'addanci baya tsoron mutuwa. Don haka duk wanda yake ganin yayi niyya ya kuma yi shirin yaƙar su, to ya zo a zuba a gani, a ga wacce irin riba za a kwasa a jikinsu, tunda har suka riƙi bindiga ko an kashe su suma dole za su kashe su ma sun samu riba dai ko banza. Kuma sun ce Hausawa dole ne su ci gaba da kashe Hausawa kuma su ci gaba da kashe talakawan Najeriya in dai har ba za a canja wannan tafiya zane ba. Ya ce shi ba wai mutum ne wanda baya son zaman lafiya ba, kuma ba wai ya zo da maudu'i ne na irin wai a raba ƙasa Najeriya ko ya ɗauna shi ba. Ya zo ne da maudu'i akan cewa a samar da sulhu a ƙasa Najeriya, wanda idan aka samu sulhu hakan zai yi matuƙar yi masu daɗi daga su har al'ummar ma da ake cutarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma a kwanan nan Bello Turji suka sake dira a cikin ita kanta Yobe, suka je suka kashe mutane da dama, wanda kuma lalle babu shakka wannan al'amari ana ganin cewa kamar saukar shugabannin sojojin ne a cikin jihar ta Sokoto yake ƙara jawo wannan harziki da tashin hankali tsakanin Fulanin da kuma Hausawan ƙasa Najeriya da kuma su kansu jami'an tsaron ƙasa Najeriya. To masu mu ne yau da kullum, duka duka dai wannan kenan. Shin me za ku iya ƙara mana haske akan wannan lamari wajen ganin cewa an shawo kan ta'addanci? Shin mutane za su amsa kiran Bello Turji ne akan a zo a yi sulhu a zauna lafiya tsakanin Fulani da Hausawa, ko kuma dai za a ci gaba da kashe junan ne? Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.